Hajiya Naja'atu Muhammad ta sake yin wata sabuwar hira inda ta sake dira akan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, inda ta yi masa wankin babban bargo tare da yin tunƙwal uwar daka a kansa. A wata hira mai mintuna 38 a wani podcast na Political Advantage Platform suka yi da ita, ta tsefe bayanai a game da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, mulkinsa da kuma manufofinsa na gallazawa al'umma. A cikin shekaru 2n da ya kwashe a karagar mulki a zuwa yanzu, Hajiya Naja'atu ta ce Tinubu babu wani abin da ya tsinana in banda mai da mulkin Najeriya mulki na Yarbawa.
Nothing has changed.
Okay.
Nothing has changed in the sense that I really has never gave him my support.
You never gave
Tun da ya hau mulki babu wani abin da ya sauya. Ni fa dama tun fil azal ban goyi bayan Tinubu ba. Tun a zaɓen fidda gwani ni ban mara wa Tinubu baya ba. Na zaɓi Osinbajo ne. To amma Allah cikin ikonsa sai ba wa Tinubu a matsayin shine zai takara wa jam'iyyar APC. Ko a lokacin da ya zama ɗan takara wa jam'iyyar APC, sai aka naɗa ni a matsayin ɗaya daga cikin daraktocin yaƙin neman zaɓensa. Da farko ni ban ma so karɓan wannan matsayin ba, amma suka yi ta roƙata sai na karɓi wannan matsayin. Ganin kar su ce ni na cika ma taurin kai, sai sa ma na amince na karɓi wannan matsayi. Bayan amincewa ta sai na zauna na gana da Tinubu. Sai na tambaye shi menene yake da shi, wani shiri yake da shi wa Arewa, tunda ita ce jama'ar da nake wakilta. Kai tsaye Tinubu ya dubi idota ya ce min babu wani abin da ya shirya wa arewacin Najeriya. Shi ya faɗa min haka a lokacin da ya gayyace ni na kai masa ziyara a London. Sai na ƙara tambayansa to wani shiri yake da shi wa Najeriya gaba ɗaya. Nan ma ya sake ce min shi fa babu wani abin da ya shirya wa Najeriya gaba ɗaya. Dukkanin shirye-shiryensa sun ta'allaka ne da manufofi na jam'iyyar APC. Sai na ƙara da tambayansa cewa to me yasa babu wani abin da ya shirya wa Najeriya? Sai yake ce min shi fa a yanzu haka yana cikin wani haɗari ne. Baki da baki Tinubu ya gaya min ya ce za fa a iya kashe shi idan ya fito da wasu tsare-tsare da ya shirya.
So I asked him why he did not have a blueprint for the country. And what he told me was that he would be stepping on too many toes if he brings out his manifesto, if he brings out his blueprint. And let me quote him. He said, "I could be killed." He said, if people know.
The president said, "I could be killed."
That was before he was president.
When he wanted to campaign, he said, "I could be killed."
Yeah. So I felt very bad. And he asked me if I had a blueprint for the North. And I told him,
Gaskiya ban ji daɗin maganganun da ya faɗa ba. Sannan sai shi Tinubun sai ya tambaye ni ko akwai wani shiri da nake da shi wa 'yan Arewa. Sai na ce masa eh, ina da shi. Sai ya buƙaci da na kawo masa abin da na shirya. Na kuma yi hakan na kai masa, sai dai abin mamaki wannan abubuwan da muka shirya ko karɓansa ma ba a yi ba, ballantana a kai ga amincewa da shi. Ɗaya daga cikin muƙarraban Tinubun, wato Masari, wanda ya wa Tinubun mataimakin shugaban ƙasa na wucin gadi, ya ce min gaba ɗaya abin da Arewa take buƙata shine 'yan sandan jihohi. Ba ta buƙatan wani batun wuta ko wani batun harkan tsaro da sauran duk wasu ayyuka na ci gaban yankin. Ni kuma a ganina idan baka warware matsalan wani yanki ba, dan ka warware wani yanki tamkar baka warware ko ɗaya ba ne. Idan ka warware matsalan yankinka baka warware matsalan arewacin Najeriya ba, tamkar baka warware ko ina ba ne, tunda dai ƙasa ce ɗaya wanda muke haɗe a ɗaya, tunda baka isa ka cire arewa daga Najeriya ba. Hasali ma mafi yawan ƙuri'unka kashi 60 cikin 100 ka samu ne daga arewacin Najeriya. Duk da ma dai a yanzu ya mai da arewan saniyar ware, ya ɗauki arewa kamar wata abokiyar gabansa ne. Idan ka kalli kasafin kuɗi, ka kalli manufofin shugaban ƙasa Tinubu, ka kalli naɗe-naɗensa, gaba ɗaya sun ta'allaka ne a yankinsa na arewa maso yamma. Amma kuma kin san me? Maganar gaskiya akwai wani abin da nake so game da Tinubu. Abin da nake so game da shi ko shine bai yi ƙarya wa 'yan Najeriya ba. Tun farkon fari bai yi ƙarya ba. Cewa yayi Emi Lokan, wato lokaci na ne. Bai yi ƙarya ba saboda ba ta ƙasan yake yi ba. A'a, cewa yayi kawai lokaci na ne.
Tinubu fa tun shekaru aru-aru ya taɓa hira da wata gidan jarida inda ya ce shi bai ma yarda da Najeriya a matsayin ƙasa ɗaya ba. Ina nan da jaridan a hannuna. Kuma har yau ɗin nan da muke magana, Tinubu bai taɓa fitowa ya ƙaryata wannan batu ba.
One thing I love about Tinubu, to be very honest, is that he didn't lie to Nigerians.
He was straightforward from the beginning.
He was, yeah, from the get-go. He told them, "Emi Lokan, it's my turn. It's not about the country, it's his turn." He did not lie. And then, if you look at his previous utterances, he has once, I think, I can't quite remember the newspaper, but I have it, in which he said he never believed in Nigeria as a country.
The president never believed in Nigeria as a country.
He said it, And he had never denied it. He had never denied it.
Abin da nake cewa shine, kalli naɗe-naɗensa gaba ɗaya, dukkansu sun ta'allaka ne a yankinsa na arewa maso yamma. Duk sauran sassan ƙasar nan ya yi watsi da su, ba ma iya arewa ba. Kai, ƙasar ma ya yi watsi da ita in ban da yankinsa na Yarbawa. Wannan kuma ba wani abu ba ne in ban da fir'aunanci. Sa'annan kuma ya saɓa wa kundin mulkin Najeriya. Kai, shi fa yanzu kamar wani sarki ne kawai na Yarbawa. Yana gina yankinsa ne na Yarbawa kaɗai. To tun farko dama mutum ne wanda bai yarda da Najeriya a matsayin ƙasa ɗaya ba. To don me za mu yi mamaki idan ya zo yana mulkinsa a haka? Mun samu kanmu a wani yanayi ne wanda muke da shugaba da baya kallon kansa a matsayin wanda yake wakiltar Najeriya gaba ɗaya illa yankinsa. Kuma wannan babban abin takaici ne matuƙa. Tinubu fa ya ƙudiri aniyar mayar da komai ma Lagos ne. Hatta gidan gwamnati. A yanzu haka maganan da ake, Tinubu yana can yana gyara Dodan Barracks wanda mallakin jihar Lagos ne, amma yana kashe biliyoyin naira yana gyara shi. Ma wa yake wannan gyaran? Nan ne gidan gwamnati? Gidan gwamnati yana Abuja, amma me yasa yake zuwa ki gyara wannan waje a Lagos? Me yasa Tinubu zai ɗauki wani ɓangare na babban bankin Najeriya ya mai da shi Lagos? Me yasa yake ta mai da komai Lagos ne? Sa'annan bayan wannan akwai wani abu mai muhimmanci da ya kamata mu ƙara kulawa. Za ki iya tuna wani wanda ake ce masa Sunday Igboho, wani mai fafutukan kafa ƙasan Yarbawa zalla. A farkon wannan shekara ya tafi yana birnin London, wanda a daidai wannan lokaci shi ma Tinubu ya je birnin London. Shi Igboho ya tafi birnin London ne a Downing Street, inda ya je ya gabatar da ƙudurin raba Najeriya domin samar da Oduduwa Republic, wato ƙasar Yarbawa zalla. To abin ɗaura kai a nan shine, me yasa a daidai lokacin da Igboho ya je birnin London don gabatar da wannan ƙuduri wa Prime Minister na Birtaniya kan cewa a raba Najeriya a samar da ƙasar Yarbawa, shi ma Tinubu a daidai wannan lokaci kuma yana London ɗin? In dai haka ne, me yasa za a ci gaba da tsare Nnamdi Kanu, alhalin ga wannan Igboho wanda duk ikirari ɗaya suke yi yana ci gaba da yawatawa?
And you can also remember, and this is serious. You remember when Sunday Igboho, I can't really pronounce his name, the OPC guy or the Oodua person that has been agitating for an Oduduwa Republic.
I see.
When Tinubu was in London early this year, he was also in London
at the same time.
At Downing Street to put in a proposal.
To the president?
No, not to the president, but to the prime minister, because he was in Downing Street agitating and seeking recognition for an Oodua state, Oodua Republic. Oodua Republic is the Yoruba, the Southwest geopolitical zone. So is it by accident? And